الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العرفان والوفاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ranar Lahadi 4 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 12 ga watan 5 shekara ta 2024 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Uqudul Juman a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassar daidai, Allah ka amfanar da mu da abin da za mu karantawa, Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Muna cikin dai har wa yau babin al-musnad ilaihi. Mala ya ce wa fi jami'i qawlihi hadha nazar qala wa zaidun alimun idha istatar fihi damirun fi taqawwi yaqrubu min qama la kamithlihi idh yunsabu li shibhi khalin sifatan wa min huna lam yaku jumlatan wala kahibina. To alhamdulillah. Idan muka kula muna cikin bayanin cewa ana kawo watun al-musnadu ilaihi lokacin da aka kawo ko mu yi ibara zuwa ga cewa labarin mubtada. Akwai al-musnadu, akwai al-musnadu ilaihi, wanda yake can ga nahawu mun saba da al-mubtada wal khabar. To wani lokaci abin da kuke gani farko yakan shine al-musnadu ilaihi, wani lokaci abin da aka jirkinta shine al-musnadu ilaihi. Kamar idan ya zan jumla fi'iliya aka ce ja'a zaidun, to nan zaidun din shine al-musnadu ilaihi, ja'a shine al-musnad. Amma idan aka ce zaidun qa'imun, to zaidun shine al-musnadu ilaihi, qa'imun shine al-musnad. Wato jumla fi'iliya. Qila wa litakhsis bil fi'l al-khabar nafi nahwu ma ana udar, shine wannan ka'idar wanda yake har ya koro karatu ya kawo bayanin sabanin malamai, to har ya kawo zancen da ya rufe da shi na Sakkaki, ya ce wa fi jami'i qawlihi hadha nazar qala wa zaidun alimun aw qa'imun idha istatar. Yanzu lokacin da kai aka baka gidan nahau da ka saba ga karatu, don ko dori ita balaga tana koma yoyoyowa karatun da ka sabo na tasrifi da na nahau ɗinka, sai ta zo ta koya ma ta gwada ma ga ma'ani ɗin da a cikin su. Waɗancan abubuwa da ka saba ka san lafazi, amma ma'ana baka santa ba. Don hakan ga karatun da muka yi shekaran jiya cikin Alfiyatu ibn Malik, mun ce ana kawo labarin mubtada yana mufradi wa taratan yana tawa jumla, wa mufradan ya'ti wa ya'ti jumla hawiyatan ma'ana alladhi siqat la. Don haka gidan nahawu kawai za a sanar sheka idan ka ce zaidun qa'imun, mubtada ya zamanto mufrad, qa'imun khabar mubtada ya taho mufrad. Idan aka ce zaidun yaqumu ko zaidun qama, abin da kawai za ka gani cewa zaidun da yana na mubtada'un ne mufrad, amma qama tunda fi'lun madin na mabniun ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab wal fa'ilu damirun mustatirun fihi jawazun taqdiruhu huwa, sai ka ce wal jumlatu fi mahalli raf'in khabaru mubtada. Kaga jumla ta zan fi'iliya, ya zan mubtada mufrad, amma labarin mubtada ya zo mi jumla. Idan aka ce zaidun yaqumu, shi ma zaka ce yaqumu fi'lun mudari'un marfu'un li khuluwihi an nasibin wa jazimin wa alamatu raf'i ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. To shikenan, wal fa'ilu damirun mustatirun fihi jawazun taqdiruhu huwa, wal jumlatu min al-fi'li wal fa'il fi mahalli raf'in khabaru mubtada. Kaga wa mufradan ya'ti wa ya'ti jumla. Amma shin wai da zaidun qa'imun da zaidun qama da zaidun yaqumu ma'ana iri guda suka bayarwa idan aka yi larabci ko ba ma'ana iri guda ba? Can gidan nahau ba za ka san shi ba. Kawai kana bambanta wa jalli irabi zaidun qa'imun mubtada da labari babu wani iskali. Nan ko yake in ka fassara mi ake ji ciki ba za ka sani ba. To nan gidan balaga sai aka zo aka ce maka to qila walit takhsis bil fi'l al khabar taliya nafi nahwu ma ana ubar. Ana kawo labari al musnadun qama jumla ta mai zaman kanta, jumla ta in an kai itibari da ita sai a ce mata kubra, babbar jumla, saboda mubtadanta mufradna amma labarinta jumla ta fi'iliya. Ita kuma idan muka dibi itibari da shi wanga labarin mubtadan, a ce qama ɗinga ko ya qumu ɗinga fi'ilun wa fa'ilun, amma fi mahalli mi muka ce kubra. Amma idan ka samu mubtada sai aka zo labari ne ba mufradina ba, labari ne jumla ta, to wannan sai a ce mata aljumlatul kubra, saboda ta tara abubuwa. Don hakan ga ya ƙumu shi kaɗai jumla na fi'ilun wa fa'ilun. To amma zaidun mufradina, lokacin da yake mufradi yana buƙatar mi abin da zai rabbi ne ta zan jumla.
To in ka game su su biyu ana ce musu jumla, mubtada da labari. Sannan idan ka ware mubtadan ka bar wancan shi ɗaya mina na jumla na. Don haka makka ya takararin zaidun qa'imun, zaidun qa'imun. To shi ko taukidi ya zama kamar lafzi. Wa ma min at-tawkidi lafziyyun yaji mukarraran ka qawli kadruji druji. Don haka an ji zaidun qa'imun guda biyu cikin irin zaidun qama ko zaidun yaqumu. Amma zaidun qa'imun guda mun ka samu nan. Saboda zaidun mubtadana mufrad, qa'imun khabar mubtadana mufrad. Don haka ba jumla biyu ta ba. To don hakan ganan gidan balaga sai suka ce to irin zaidun qama akwai gwabi ciki ne. Kamar ka ce zaidu ya tashi, zaidu ya tashi na. Don zaidun qama zaidu ya tashi, sai ka ɗebe zaidun qama zaidun, zaidu shi ma ya tashi. Don cikin qama akwai huwa wanda yake ya'udu ila Zaid. To wannan ka'idar ta wadda za a lura shine qila walit takhsis bil fi'l al khabar. Wannan shine ka'idar da muka koro. Don hakan ga sai aka zo wajen wani abu da yake yayi kama da ita wannan jumla da ta zo labari. Saboda ma labari kala biyu gare mu, ko da ya zo mufradi to kala biyu gare mu, muna da aljamidu, muna da almushtaqu. Idan ni ce anta rajulun, kaga anta dhamiri na jamid gairu mushtaq, mubtada na ba mu kula da shi. Amma rajulun da Allah bari mushtaqqun na au jamidun? Jamidun. Don an ce daga wace kalma ka samu rajulun, ba ka samu ta, ba mushtaqqun na ba, jamid na. In ce anta akhu Ibrahim, dan uwan Ibrahim kake, kalma akhu mushtaqata jamidata. Amma in ni ce anta, sai ni ce karimun, daga ina ne samu karimun? Alhamdulillah, daga alkaram. Kaga in ni ce anta qa'imun, daga alqiyam. Anta madrubun, daga ad-darbu. Don haka kenan akwai jamid, akwai mushtaq. To al-mushtaqu yayi kama da fi'ili, kama sun kai. Wal mufradu al-jamidu farighun wa in yushtaqqa fa huwa dhu damirin mustakin. Karatun mu na alfiya da mun kai. Idan labarin mubtada ya zo jamid farighun, babu lamiri ciki ne. Anta rajulun, cikin rajulun babu huwa. Anta akhu fulan, babu huwa cikin akhu. Amma idan ya zama to mushtaqi fa huwa dhu damirin mustakin, akwai lamiri ciki ɓoye. Maka idan nace anta karimun, to cikin karimun akwai huwa. Anta madrubun, cikin madrubun akwai huwa. Anta qa'imun, cikin qa'imun akwai huwa. Wannan shi za a kula. To shi na ya ce wa fi jami'i qawlihi hadha nazar, qala wa zaidun qa'imun aw alimun idha istatara fihi damirun, ka qa'imun mushtaqina labarin ga. Yace to idha istatara fihi damirun, saboda lokacin da lamiri ya boyu ciki ne, akwai lamiri cikin ai qa'imun ko? Alhamdulillah. To tunda yana da damiri mustati, to ya qarubu, yana kusata min qama, daga qama din can, fitta qawwi wajen ƙara ƙarfafar jumla. In nace zaidun qa'imun, to kamar yayi kusa da in ce zaidun qama. In kawo ce zaidun qa'imun, to yayi kama da mi qama, ya kusace shi wajen ƙarfafa da ma'ana. Saboda mun ce in mun ce zaidun qama, akwai at-takhsis, akwai at-taqwi a ciki. Yahi in ce zaidun qa'imun aiko, saboda jumla ta fi'iliya. To sai shi kuma ya ƙara cewa to shi ma a ce zaidun qa'imun, saboda mun ce wal mufradul jamidu farigun wa in yushtaqa fa huwa dhu damirin, akwai lamiri ciki. To tunda cikin qa'imun akwai lamiri, to ya kusa yayi kama da qama, don shi ma qama mista ya karfafu lamirin da a cikin jumla fi'iliya. Don nace zaidun qama, in zalla irabi cikin qama akwai huwa. To an ce ga ya zaidun qa'imun, cikin qa'imun akwai huwa. To tunda akwai huwa ciki ne, ashe kaga ya qarubu min qama, yayi kama da qama din, don ƙarfin qama huwa da a ciki ne. To shi ma qa'imun yayi kusa da shi. Amma abin da yasa ba a ce irin su guda ba, ga illa zai faɗi. Fihi damirun fi taqawwi ya qarubu min qama, ya kusata wajen ƙarfafasuwa yayi daidai da qama. Sai dai ce mi la ka mislihi ko ya kusata, ba iri ne na ba.
Abinda yasa ya ce ba iri ne na ba, iz yunsabu, saboda shi qa'imun ana jingina shi li shibhi khalin da jumla, a samu lafzi wanda yake yayi kama da wanda bai da zamiri, jamidi kenan. Suna in mushtaqi na akwai lamiri ciki, shi ko gairu mushtaqqin bai da mi, bai da lamiri. Sai an ka samu wanga da adda lamiri yayi kama da jamidi min wajhin, ta wata huska, li shibhi khalin sifatan, wajen sifa. Abinda aka masu za mu diba, idan yanzu ina mukhadaba da kai, zancewa anta maimakon qa'imun, idan zan cewa ka tsayu, cewa zan yi anta qumta, dole in ce qumta in sa lamirinka. Idan zan cewa huwa qama, zan cewa huwa shi qama ya tashi. In ana na in ce ana qumtu, in nahnu na in ce qumna. Shi fi'ili haka za a yi mai, dole a bambanta akwai qama, akwai qumta, akwai qumti, akwai qumtu, wa haka za a yi mai. To shi ko amma in suna na za mu amfani da shi wanga mushtaqi, cewa zan yi ana qa'imun, in kai na in ce anta qa'imun, in shi na in ce huwa qa'imun. In ka diba qa'imun aka yi amfani da shi wurin qumtu, don in ana qumtu zan ciya, amma ana qa'imun. Anta qumta, amma ni ce anta qa'imun. Huwa qama, amma ni ce huwa qa'imun. To kamar da yayi nan shi qa'imun ɗin nan yayi kama da anta rajulun wa ana rajulun wa huwa rajulun, amma yayi kama da fi'ili saboda qa'imun ana jin huwa. Amma idan aka ce ana qa'imun, huwa za a jiya, anta qa'imun, huwa za a jiya, huwa qa'imun, huwa za a jiya. Kaga dhamirun sara jamidan, saboda ana qa'imun ana addiri ajiya cikin qa'imun, ana anta qa'imun aji anta ciki, yadda za a ce ana qumtu. To wannan kamar ita sa tunda dai idan aka yi amfani da sifa, duk qa'imun na tsayawa wurin qumta, qa'imun ya tsaya wurin qumtu, qa'imun ya tsaya wurin qama, yayi daidai da ana rajulun, anta rajulun, huwa rajulun. Amma idan aka ji kamshin lamirin da a ciki, shi ko ya kama da mi qama, shine ce li shibhi khalin sifatan, yayi kama da wanda yake bai ma da lamiri ciki ne, don wanda bai da lamiri ba a bambantawa, rajul rajul rajul. To da ana qa'imun, anta qa'imun, huwa qa'imun, mi bambanci ne da ana rajulun, anta rajulun, huwa rajulun? In fi'ili na yana ɗauko haka, dole in ce ana ta'allamtul arabiyya, anta ta'allamta, huwa ta'allama. Don haka ta'allamtu, ta'allamta, ta'allama, fi'ili sai ya bambanta. Amma muta'allimun, anta muta'allim, huwa muta'allim. To shi abin da yasa. To tunda kenan yayi kama da khalin ani dhamiri sifatan, to lam yaku jumlatan, ashe ko ba jumla na ba. Ashe idan zaka zo al-irabi kace zaidun qa'imun, tare da cikin qa'imun akwai mi? Alhamdulillah. To in ka hada qa'imun da huwa sun koma mi? Sun koma jumla kenan, tunda sun zan biyu. To ba jumla na ba. Don mi an ga ce ba jumla na ba? Li shibhi khalin, saboda yayi kama da abin da bai da lamiri wajen bina'i ne. Don ana qa'imun zan ce anta qa'imun. In ko jumla ta haƙiƙatan, yadda nace huwa qama, akwai huwa, ana qumtu, anta qumta, to dole na cikin qa'imun sai an samu waɗannan lamirai, an samu bambanci, tarkibin ka sai bambanta da nau, zai bambanta da na ga'ib. To don hakan ga ba jumla na ba. Don haka sai ka ce zaidun mubtada marfu'un alamatu rafi'i dhammatu dhahiratu fi akhirih, qa'imun khabaru mubtada marfu'un alamatu rafi'i dhammatu dhahiratu fi akhirih. Baka ce a damir fihi damirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu, yadda zaka wa qama ko ya qumu ba shi ba. Alam yaku jumlatan wala kahibina, sannan wala kahiya bai zamo kamar jumla ba, bina'an wajen gini. Abinda annan yanzu misali idan jumla ta sai dai a itibari da mahallinta. Yanzu idan muka ce jumla in ta biyo bayan na kira ma'arifata, eh wato sifata, idan ta biyo bayan, in ta biyo bayan ma'arifa hali, in ta biyo bayan na kira sifa. Sai ni ce ja'a rajulun yaqra'ul qur'ana, ja'a rajulun yaqra'ul qur'ana. Sai mu diba rajulun na kira na ko ma'arifa. To don haka duk abin da ka gani bayan na kira sifa na.
Mutum mai karatun Qur'ani ya taho. Kaga sifa kenan ka fassara shi. Ja'a rajulun yaqra'ul qur'ana. Amma idan bayan ma'arifa na, to jumlan nan hali ta. Hali shi ko mi aka mai ga larabci nahau nasba. Don haka jumlan nan sai ka diba ka ce bagirin nasba take don hali ta. In nace ja'a zaidun yaqra'ul qur'ana. Zaidu ya taho alhali nai yana karatun alqur'ani. To jumlar yaqra'ul qur'ana fi mahalli nasbin bayan zaidu. Amma ja'a rajulun yaqra'ul qur'ana. Yaqra'ul qur'ana sifa ta ga rajul. Sai ka diba wani irin wasali ga rajulun. Raf'a ko? Don haka jumlar yaqra'ul qur'ana bagirmi take nan. Raf'a don tabi'ul lil mawsufi. Idan nace ra'aytu rajulan yaqra'ul qur'ana. Yaqra'ul qur'ana sifa ta ga mi? Ga rajulan. Mansubun nako jumlan nan bagirin mi take? Nasba. In nace marartu bi rajulin yaqra'ul qur'ana. Jumlan nan bagirin mi take? Saboda rajulin. Amma ja'a zaidun yaqra'ul qur'ana jumla ta haliya fi mahalli nasbin. Ra'aytu zaidan yaqra'ul qur'ana haliyata fi mahalli nasbin ita ma, saboda shi za a dibi bagirin ta hali ba sunan za a kalla ba. Marartu bi zaidin yaqra'ul qur'ana, shi ma jumlar yaqra'ul qur'ana fi mahalli nasbin hal. To alhamdulillah sai mu dibi waɗancan hali guda uku. Ja'a rajulun yaqra'ul qur'ana, ra'aytu rajulan yaqra'ul qur'ana, wa marartu bi rajulin yaqra'ul qur'ana. Shin larabcin yaqra'ul qur'ana ya sauya? Sai dai jumla ga ta fi mahalli jarrin, amma ga ta haka take. Fi mahalli nasbin haka mun hakaranta, fi mahalli raf'in haka mun hakaranta ta. To yanzu sai ka ɗebe wannan jumla, sai ka zo da suna wanda a sifa mufradi. Idan ka ce ja'a rajulun, zaka ce makaranci. Ja'a rajulun qari'un, ka qari'un zaka ce. Cikin qari'un ba mushtaqi na ba, yana da huwa ko bai da? Alhamdulillah. Ra'aytu rajulan qari'an za mu cewa. Marartu bi rajulin qari'in. Kaga can mun ka ce qari'un, qari'an, qari'in. Da mushtaqi yayi kama da jumla fi'iliya, za a mai mu'amala duka iri guda. Yadda muka ce ja'a rajulun yaqra'ul qur'ana, ra'aytu rajulan yaqra'ul qur'ana, wa marartu bi rajulin yaqra'ul qur'ana, da mufradin ga zai zan ilimi jumla. Amma gashi an ga irabi zahiri gahi, rajulun qari'un, rajulan qari'an, bi rajulin qari'in. Kaga ashe wala kahibina wannan mufradi lam yaku jumlatan li shibhi khalid, wala kahiya bina'an shi ma li shibhi khalid. Wannan shine abin da yake son a lura cikin wannan karatu. Don haka hasilin karatun duka yana son ya karanta mu cewa wato idan aka samu labarin mubtada al-musnad ya zo mushtaqi, to akwai lamiri ciki. Don haka samun ya zo mushtaqi, to akwai ɗan wani ƙarfi da aka ji yayi kama da jumla biyu, kamar irin ƙarfin da muke ji idan ya zamanto labarin nan al-musnad ya zo fi'ili. To amma sun bambanta saboda wannan mushtaqin da ya zo ana jin lamiri ciki nai bai yi daidai da jumla fi'iliya ba, saboda ita jumla fi'iliya kowane fi'ili yana daidai da inda aka yi isnadi ne. Idan aka yi isnadi ga ga'ibi misali, za a ce misali ta'allama au qara'a au daraba. Idan kuma ya zanga al-mukhadab, za a jingina mai tati maftuhiya in namiji na mukhadab, sai a ce qara'ata ta'allamta. Kaga ya bambanta daga qara'a ko ta'allama. Idan kuma al-mutakallim na zai ce qara'atu au ta'allamtu. Amma saɓanin ita sifar wadda aka cago daga ta'allama, kila muta'allimun, ko kuma wato daga qara'a qari'un, ko qa'imun daga qama. Kaga ta bambanta, don zan ce ana qa'imun, ana muta'allimun, in ce anta qari'un, ko anta qa'imun, anta muta'allim, huwa qa'imun, huwa qari'un, huwa muta'allimun. Kaga idan muka diba fi'ilin ya bambanta da sifat. To tunda sun saba, ko da yake ana jin lamiri, to ana jin taqwiya, amma sai dai taqwiya tai la ka qama, ba irin ta ainihin fi'ilin na ba, amma dai ta ɗarta jamidi saboda shi yana da lamiri. Wannan shi a hasilin abin da yake sun ya karanta su a cikin waɗannan baituka. Li shibhi khalin sifatan wa min huna lam yaku jumlatan wala kahibina. Don haka lallai mushtaqi bai daidai da jumla saboda bambancin da muka faɗa. Sannan kuma ba za a yi mai mu'amalar da ake wa jumla ba. Don hakan ga yana nan matsayin mufradi, marfu'un aw mansubun aw majrurun wa alamatu jarrihi Al-kasra wa alamatu nasbihi al-fatha wa alamatu raf'ihi ad-damma. Amma jumla sai dai kace ya qara'u al-qur'ana fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih wal fa'ilu dhamirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa al-qur'ana maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih wal jumlatu fi mahalli raf'in idha kana ba'da rajul marfu' ja'a rajulun yaqra'u al-qur'an. Idan bayan rajulan na wal jumlatu fi mahalli nasbin sifatun lirajul wanda an mansub. Idan ya zo bayan bi rajulin kace wal jumlatu fi mahalli jarri. Haka za a mai mu'amala. Don haka lam yaku jumlatan wala kahibina. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.